Bismillahirrahmanirrahim. Labaran almara kashi na uku. A wani gari an yi wani babban mutum, yana da wani ɗa mai suna Jaro. Baya jin magana, ga rashin kunya da jiji da kai. Zagi ko a bakinsa kamar ruwa. Kuma shi Jaro da ka gan shi zaka gan shi da rigar ƙarfe, hular ƙarfe, takalmin ƙarfe, wandon ƙarfe. Kullum ubansa cikin yi masa nasiha yake, amma baya ɗauka. Sai ma ƙara fankama da yin kunnen uwar shegu. Da Jaro ya ƙara yin wayo ya girma, sai abokantaka da Gizo. Lokuta da dama za ku ga Jaro na tafe, Gizo na biye da shi, kuma ya haye kan hular ƙarfe. Duk wanda suka so tsokana a garin ya shiga uku, shi yasa ma ba wanda yake shiga harkar su. Ga su dai su biyu ne, amma sun zame mutanen garin ƙarfen ƙafa, musamman masu sai da kayayyaki a cikin gari. Duk abin da ya musu daɗi sai sun ɗauka, na ci ko na buƙata, ba kuma za su biya ba. Kullum jama'a a ɓoye suke cikin kai ƙararsa ga mahaifinsa, wasu kuma sai dai su haƙura su bar wa Allah saboda kunyar mahaifin nasa ko kuma sanin ya gagari uban. A cikin nasihar da mahaifin yake masa, guda ɗaya ce Jaro ya kula da ita. Shi ne kar ya sake ya bi hanyar shirgam saboda lafiyarsa. Duk ibilicin da za ka yi, in har ka sake ka bi wannan hanya, to kashinka ya bushe. Ana nan ana nan, ran nan sai ciwon ajali ya kama babban malamin nan, mahaifin Jaro. Sai ya sa aka kirawo Jaro, da ƙyar ma Jaro ya zo gurin kiran. Uban ya ce, "Yau kuma ni na zo gangara, zan tafi na barka. Abin da zai kasance wasu cina a gare ka na ƙarshe shine ka kula da duniya, ka ji tsoron Allah. Ka kiyaye abota da mutumin banza, sannan ina so ka kiyaye lafiyarka, kar ka sake ka bi hanyar shirgam." Jaro yana matsar ƙwalla ya amsa, "To baba." Kwanaki kalilan sai uban ya ce, "Ga garin ku nan." Bayan an yi sadakar bakwai, sai Jaro ya ci gaba da abin da ya saba yi shi da abokinsa Gizo, har ma abin ya wuce na da. Ran nan suna cikin tafiya sai suka ci karo da wata 'yar tsohuwa ta riƙo wani ɗan ƙulli, sai Gizo ya zunguro Jaro ya nuna masa tsohuwar. Suna zaton za su samu wani abu mai daraja a gurinta, sai kuma Jaro ya daka mata tsawa. 'Yar tsohuwar ko gezo suka sha gabanta, take ta wanka musu mari, ita kuma ta ranta a nakare. Abin ya ba su mamaki, tsohuwa da gudu irin haka. To bari su nuna mata su mazaje ne, sai kuwa suka bi ta a guje. Idan suka kusancin mata sai suka kamar an cilla ta gaba. Har ɓace musu take, daga ƙarshe ma ta bi da su hanyar shirga. Jaro kamar ya tsaya sai ya fasa, cewa yake, "Duk abin da baba ya hana ni nake, kuma ba abin da yake samu na." Hanyar shirgam in ka shige ta hanya ce mai kakkiya, ba rami ba kwazazzabai, mai kyan tsari. Har sai ta kai ka ƙofar wani lambu mai kyan gaske ɗauke da kayan marmari iri-iri, wasu ma ba a taɓa ganin sa ba, kai lambun dai abin sha'awa. Ashe ashe ita dai wannan tsohuwa aljana ce, kuma suna sanar da duk irin abin da Jaro yake yi a gari. Ta rubuto shi ne har wannan lambu na dodo don ta yi maganinsa jama'ar gari su huta. Haba, tuni su Jaro sun manta da tsohuwa, bayan sun shigo lambun ta ɓace ɓat. Ba su ganta ba, ganin irin wannan kayan marmari ya sa suka shagala shi da Gizo. Suka sha iya shan su, sannan suka shiga kewaye lambun. Har da wani ɗaki da aka gina da lu'ulu da zinare na alfarma ya sha ƙawa. Gizo ya ce shi ba zai shiga ba, amma Jaro ya shiga tunda yana da rigar ƙarfe, hular ƙarfe, sandan ƙarfe, takalmin ƙarfe. Jaro yana shiga ya ga kayan shimfiɗu har da gado, ya kwanta yana tsalle-tsalle. Ya fito ya ce Gizo ya zo su shiga, Gizo ya ce shi ba zai shiga ba. Gara su tafi gida, dare yana yi, in sun sake dawowa sa shiga. Suna tafa Jaro yana mita, ashe babansa cutarsa ya yi. Ga irin wannan kayan daɗi sai ya ce masa kar ya bi ta hanyar ma, to yau Allah ya kama shi. Tafiya suke, tafiya suke, amma tafiyar ta ki ƙarewa. Balle su zo gida, alhali sun san wannan tafiyar tasu da suka yi bata kai tsayin haka ba. A ƙarshe ma sai suka fara karo da abubuwa na ban tsoro fiye da takadarancinsu. Gudu suke su faɗa wancan rami su fito, su yi tuntuɓe da wancan dutse su faɗi. Da ƙyar da ƙyar suka kai gida, sai da kowannen su ya jiya ta wasu kwanaki. Sannan suka murmure suka fara fitowa gari. Sannan suka fara fitowa suka ɗora daga inda suka tsaya akan takadarancinsu. Ashe tuni dodo ya kwana biyu yana yawo yana zagaye gari yana waƙa ta neman Jaro da Gizo, amma su basu sani ba. Lokacin da dodo ya zo lambunsa ya ga an yi masa kaca-kaca da shi, sai ya fito a fusace ya zo wajen wata bishiya da yake ji da ita. To dama ashe duk ganyen bishiyoyin nan na ɗauke da sunan duk mahalukin da zai zo gangance shigan masa lambu. Kowane ganyen nata na ɗauke da sunan Jaro da Gizo. Dodo ya fusata ya shigo garin nan a fusace, duk mahalukin da ya haɗu da shi sai ya yi masa wannan waƙar. Wane ne Jaro da Gizo? Ina suke Jaro da Gizo? Sai wani mutum ya ce, aiko da ganin Jaro da Gizo, mai wandon ƙarfe Jaro, mai rigar ƙarfe Jaro, mai hular ƙarfe Jaro, mai sandar ƙarfe Jaro, Jaro na yawo da Gizo, gizo-gizo mai hannu da yawa, gizo-gizo mai ƙaton kayi, gizo-gizo mai rigar fata, gizo-gizo mai wandon fata. Shi kenan dodo ya gaba ya ƙyale mutum, duk wanda ya haɗu da su haka yake musu, suna ba shi amsa ya yi gaba. Wani ya je gida ya gaya wa Jaro da Gizo dodo yana neman su. Jaro ya tashi ya yi kirari ya cika baki da kuri. Gizo na ƙara ingiza shi, ya ɗauko kayan ƙarfensa ya sa, ya ɗaga sanda ya yi juyi suka yi gaba. Fitar su ke da wuya suka kicibis da Gizo. Wane ne Jaro da Gizo? Ina suke Jaro da Gizo? Ba Jaro mai cika baki ba, har Gizo ɗan kanzagi sai da suka tsorata da siffar dodo. Abu a tsaye gaban su gingirin, sai sheƙi yake kamar an shafa shuni.
Hancinsa kaɗai ya buɗe, Gizo sai da ya saki fitsari. Amma saboda taurin kai da kifaɗi irin na Jaro, ganin yana sanye da rigar ƙarfe, sandar ƙarfe, sai ya daki ƙirji da taƙama. Jaro gani da wandon ƙarfe, Jaro gani da rigar ƙarfe, Jaro gani da hular ƙarfe, Jaro gani da sandar ƙarfe. Sai kuwa dodo ya kansa, Jaro ya ɗaga sandar ƙarfe ya kai wa dodo duka. Sai kuwa sandar ta lauye kamar ba ita ba. Idanuwan dodo suka yi jajawur, suka fito suka yi kwala-kwala. Dodo ya ƙaraji sai da garin ya girgiza, ya feso wa Jaro wuta, take kayan ƙarfe suka zagwanye. Haba, yaro, in baka yi ba ni guri. Jaro ya ɗiba a guje yana neman gurin ɓuya. Duk inda ya je shiga sai su tunkuɗo shi waje. Kada ya goga musu masifa, har ya karaɗe garin nan da yawo, dodo yana biye da shi. Yana ihu yana neman taimakon jama'a amma ya rasa saboda kowa yana jin haushinsa. Wasu ma cewa suke, kai da ba wanda ya isa ya faɗa maka ka ɗauka, ka je can ka ƙarata. Jaro ya gudu har ya gaji sai ga shi gaban dodo, ba tsira kenan. Jaro ya tuna da nasihohin babansa, cewa yake abin da baba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba. Baba, na tuba, ka yafe ni. Ina, dodo bai san abin da yake faɗa ba. Sai jama'ar gari da ke leƙuwa ta dangar gidansu. Wasu suna tausayi, wasu na faɗin ai gara ai mana maganinsa. Take dodo ya ɗauki Jaro da hannunsa ya lanƙwame, ko jininsa ba a gani ba. Shi kenan dodo ya samu rabin nutsuwa. Bai samu cikakkiyar nutsuwa ba sai da ya zaƙulo Gizo da ya ɓuya akan wata bishiyar rimi. Ya sa hannunsa ya danƙo shi, ya yi masa ɗaurin butar malam, ya tafi da shi lambunsa. Allah kaɗai ne ya san irin azabar da zai masa. Da kwana 3 ta cika, sai iyayensu da 'yan uwansa suka yi sadakar uku. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku yi liking don samun cikakkun labaranmu. Na gode.